Hangen Dala ba shiga birni ba.
Dukkanin wani burbushin Kwankwasiya da Kwankwasa da yake jihar Kano mun barar da shi.
Wannan abin da kaga fara raraye, mun san waɗanda suka su, kuma muna nan za mu ɗauki mataki a kansu.
Ana so lokacin da zaka ce zaka yi wata buƙata, a ga wani hoɓɓasa naka da za a ce kayi shin da za a mara maka baya.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala. Shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan. Bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Da alama da yi batun ciyo basuka da gwamnatin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ke yi na ci gaba da jawo cece kuce, musamman ma da 'yan jam'iyyun hamayya da ke ganin babu wani alfanun da hakan ke da shi. Kwa wannan rana dai an jiyo ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Alhaji Atiku Abubakar na kalubalantar gwamnatin kan irin wancan bashi, musamman da ya ce gwamnatin ta zarce adadin da majalisa ta amince mata ta ciyo da ƙarin tiriliyan 4.79 a shekarar 2024. A wata sanarwa da babban mataimaki ga Atikun kan huɗa da jama'a Frank Shaibu ya fitar, ya ce an yi wa 'yan Najeriya alkawarin cewa cire tallafin man fetur, ƙarin haraji da sauran tsarukan matakan tattalin arziki za su rage karɓar bashi tare da dawo da daidaito a harkokin kuɗaɗen gwamnati. To amma maimakon haka ƙasar na ƙara faɗawa cikin matsanancin karɓar bashi, hauhawar bashin ƙasa da ba a taɓa gani ba a tarihin Najeriya. A cewar sa, rahoton hukumar kasafin kuɗi ya nuna cewa gwamnatin tarayya ta karɓi bashi da ya zarce abin da majalisar dokoki ta amince da shi na kaso 61.2 cikin 100. Bugu da ƙari, an sake karɓar naira tiriliyan 3.19 da aka bayyana a matsayin kuɗaɗen da za a cike giɓin kasafin kuɗi, duk da cewa babu irin wannan tanadi a cikin kasafin kuɗi da aka amince da shi a majalisa, kuma ba a bayyana inda aka samo kuɗin ba. A don haka Atikun ke cewa ya kamata gwamnatin ta fito domin yin bayanin yadda ake tasrufi da basukan da ake karɓa, tunda dai ya zuwa yanzu ta bayyana a zahiri cewa gwamnatin ta gaza samar da ilimi, lafiya, tsaro da sauran abubuwan da za su farfaɗo da tattalin arziki. Kuma idan za a iya tunawa, hatta ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NDC Peter Obi na yawan jefa gwamnatin APC magana, musamman ma ta fuskar rashin kataɓus a batun ci gaban al'umma, batun da Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo ke cewa yana da tsokaci.
Na ji mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi yana ta koke-koke ko ƙorafe-ƙorafe. Mai girma shugaban ƙasa ya yi gaggawa ya rubuta resignation letter ya sauka domin ya gaza kai bantansa a fahimtar mai girma Peter Obi. Peter Obi, kai ake zargi idan ka samu dama 2027 za ka lallaba kai. Yanzu akwai zargin ma da ake a wasu jihohin. Mai girma Peter Obi, idan ka samu shugaban ƙasa a Najeriya, ba ma fata ɗan arewa sai ya ga kabari ya ce dama shi ne, domin saboda hangen nisan da Rabi'u Musa Kwankwaso shi ake zargi ya hango kabilancinka da wariya tuntuni tun a baya. Saboda haka yanzu muka dora muke Allah ya hana ka tasiri. A nan nake kira don wani masoyin mai girma shugaban kasa da jam'iyyar APC ya tashi yadda shugaban kasa yake aiki haikan da soyayya jam'iyya yake murkushe yan adawa, kuma ku ɗau jam'iyyar nan ku sota. Yau mai girma gwamna ya koyi da mai girma shugaban kasa Balaraban gona, yau ya dawo da Kabiru Gaya gida APC. Rufa'i Sani Hanga haka kawai yana baccinsa. Yau yan Kwankwasiya saboda makafi ne garin lalube laliban su yau suka tashi daga bacci. Bawa da bakinsa yau gashi yana ta zubar da maganganu wanda ina tabbatar maka kare ba zai ci ba. Saboda haka ya ubangijin Musa da Haruna, 2027 Allah ga Dakta Malam Asiwaju Ahmed Ahmadu Muhammadu Bola Tinubu APC.
Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo daga siyasar gidan Sanata Malam Ibrahim Shekarau. Kuma wala Allah irin wancan amsa kira ne ya sanya babban mataimaki na musamman ga gwamnan Kano kan harkokin yaɗa labarai Honorable Alhaji Jino Gode ke cewa za su yi tallan jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa.
Mun ɗauki aniya ba ma a jihar Kano ba, har a sauran jihohin da suke arewacin Najeriya, wanda mai girma National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu ya mana umarni mu kewaya jiha 19 na arewacin Najeriya, mi tallan Tinubu, mi tallan gwamnonin da suke jihohin, mi tallan 'yan majalisar tarayya, mi tallan sanatoci, mi tallan gwamnoni, mi tallan majalisar jiha, dukkanin su kafata ne gaba ɗaya, musamman jihar Kano wadda a nan muke siyasa, a nan muke ma'amala. Kuma da ikon Allah da yadda Allah, mai girma gwamnan jihar Kano zai ci zaɓensa, Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu zai ci zaɓensa, dukkanin kafatanin sanatoci, 'yan majalisar jiha, majalisar tarayya, kowa zai ci zaɓen.
Amma ya sai baka jin cewa kamar akwai waɗanda suke ganin watakila mai jiya ta ballantana yau, watakila mai jam'iyyar APC ta yi wa al'ummar ƙasa da Har za su fito su ƙara bata dama.
To ai al'amari da al'umma suke faɗi, a da kuɗi suna da wuyar samuwa kuma kashe su ba su da wuya, amma yanzu cikin kudura Allah ana ta gyare-gyare, ana ta abin da ya kamata, abubuwa ana samun sauƙi da sauyi da canji. Kuma wannan shekarar shekara ce ta musamman, shekara ce da za a samu canji in Allah ya yarda. Idan yanzu kamar su Umar Labaran Ɗanga za su yi magana su faɗi kalma mafi muni akan mai girma gwamna, to ai kalmar da take ita ce akan Umar Labaran Ɗanga maciyin amana ne. Me ya raba shi da Rabi Kwankwason a baya? Shi wace irin amana Kwankwason ya ci, yanzu kuma wace yake so ya sake ciwa Kwankwason har da zai faɗa? Abba amanar al'umma ce mutum miliyan 24 da suke jihar Kano da dubu ɗaruruwa, ba wani mutum ƙwaya ɗaya dan ya shiga alfarma ya zo ya tsaya. Shi sila ne, mu sila ne, ɗan gaba sila ba ne.
Amma baka jin kamar ana ganin wai hamayyar gyara kayanka yake yi muku ga misali?
To hamayyar gyara kayanka, gwamna da yake mutum sama da miliyan 1 suka zaɓe shi, ka fito bainar jama'a ka ce maciyin amana ne. To hukumomi yanzu suna nan sun yi ɗamara, sun yi niyya, musamman ofishin National Security Advisor, ba wanda zai ƙara zagin shugaban ƙasa, ba wanda zai zage zagin gwamnan Kano, ba wanda zai ci gaba da zagan mana sanatoci ko 'yan majalisar jiha ko 'yan majalisar tarayya. In ka kalli abin da Rarara wanda shine na biyar a tarayyar Najeriya, amma ya zo ya kalli mataimakin shugaban majalisar dattawa ta Najeriya.
Sai dai kuma Honorable Alhaji na Goda na faɗin hakan ne lokacin da Abubakar Waradi Sheka na jam'iyyar NDC ke cewa gwamnatin ta APC ta gaza yi wa Najeriya abin da suke buƙata.
Yanayin da APC ta hulla talaka, idan ka zo karamar hukumar Kumbotso, Ibrahim Umar Balla ya yi dan majalisa, kowa ya riga ya san irin taimakon da kwarjininsa da farin jininsa. Shi ya ɗauko sabuwar jam'iyya ya ci zaɓensa, amma ba a bashi ba. Da haka Ibrahim Umar Balla duk inda ya shiga mazaɓa 11 a karamar hukumar Kumbotso sai san barka, ya sallama ɗan kawo, ba abin da ɗan kawo yayi sheka, babu wani furojin na naira miliyan 2, ba gyaran asibiti, ba makaranta, ba gyara hanya. Da haka muna gaya mutanen karamar hukumar Kumbotso, awa 2 in aka yi an sallama ɗan kawo, babu shi, babu bayanin sa, babu jam'iyyar APC a karamar hukumar Kumbotso. An gama yin ta, an gama yayin ta, ba abin da suke yi. Muna so mu ƙara gaya muku, idan muka zo takarar majalisar jiha, Kaftin Nafe dan mazaɓan mudan ne daga yammacin karamar hukumar Kumbotso, an sallame ta kai tun daga nesa. Duk jihar Kano za mu sallami jam'iyyar APC, talaka ya fitar jam'iyyar. Akwai magana haraji tana nan tafi, babu wani aiki na naira miliyan 2 da ɗan kawai a karamar hukumar Kumbotso. Idan ka zo unguwar Sheka, ba aiki, babu project, ba komai, ba gyaran asibiti. Daga Hammudan din zaka fita baya kuka zo ta baya za ku kuma da yardar Allah Kaftin Nafe sai ka sallami bulaliyar majalisar jiha. Kai ne dan majalisar jiha zaɓaɓɓe, zaɓin karamar hukumar Kumbotso. Za ka so da gyara, za ka so da tsari da taimakon al'umma kamar yadda Ibrahim Umar Balle a ba. Za ku ci zaɓen ku, kuma da zai ci zaɓe ga wani zai ci zaɓen sa da izinin Allah, Obi da Kwankwaso Bayis da shugaban ƙasa. Za mu gode wa ɗan takarar majalisar jiha wanda Allah bai bashi ba kuma bai yi baya ba, Abubakar Zidane. Dole mu gode ma, mu ƙara ga duniya waye kai, yadda kake ba da gudunmawa a cikin wannan tsarin na Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Kumbotso. Da yardar Allah za a kafa gwamnati, kai ma sai an yi.
Abubakar Waradi Sheka kenan na jam'iyyar NDC. Ko da dai yana gusawa ne sai ga mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin, Comrade Adamu Abdullahi Karkasara, da ke cewa yanzu ne ma jam'iyyar APC za ta ƙara ƙarfi sakamakon jajircewar wasu jagorinta a jihar Kano.
A tabbatar wa duniya da dukkanin magoya da masoya na Sanata Barau Jibrin da masoya mai girma gwamnan jihar Kano da mai girma gwamnan jihar Kano da mai girma Sanata Barau Jibrin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Murtala Sunan da dukkanin wasu masu ruwa da tsaki da su Sanata Rufa'i Isa na Hanga suka bi riga dukkanin su kawo su maila, waɗanda yau muke ta kokowar yadda za mu haɗa hannu da ƙarfe, mu haɗa jiki da jiki, mu ga mun ƙara ƙwarin da dukkanin wani burbushin Kwankwasiya da Kwankwasa da yake jihar Kano mun barar da shi. Duba da dama tuntuni mai girma gwamnan jihar Kano ya binne tarihin Kwankwasiya a jihar Kano, ba dan komai ba saboda akan mai girma gwamna duniya ta gane irin sarri irin na Rabi'u Musa Kwankwaso. Yau gashi ta bayyana, duk ga abubuwa da yawa suna fitowa. Da haka mu 'yan gidan Sanata Barau Jibrin muna tabbatarwa mai girma gwamna, in dai tsatsan gidan Sanata Barau Jibrin ne, in dai waɗanda muke gwagwarmayar nan ne da su tun daga kan shi tuba da ke kunci, muna tabbatarwa mai girma gwamna a tsaye muke tsayin daka mu kare mutunci da martaba na wannan gwamnati take mai girma gwamna, domin gwamna ya tsaya tsayin daka wajen ganin cewa Tinubu ya ci nasara, ya tsaya tsayin daka wajen cewa sun haɗa kai da mai girma Sanata Barau Jibrin. Tun lokacin da ya shigo Tinubu ya ce je ka samu Barau ku yi aiki tare. Sanata Barau Jibrin ya saryar da takararsa, ya rungumi mai girma gwamna, ake tafiya ta. Da haka duk wani zance da za a ji daga bakin wani mutum can, magana ta Allah, ba da yawun mu ba, ba da yawun sanata ba, ba da yawun gidanmu ba. Wannan shine magana ta gaskiya. In dai an ji alkhairi a bakin mu za a ji mu muke magana da zancen sanata. Duk abin da aka ji a bakin mu tun da muka shigo yaban mai girma gwamna muke har zuwa yanzu, kwamishinan yaɗa labarai ma shaida ne.
Kamar Adamu Abdullahi Karkasara kenan, mataimaki na musamman ga Sanata Barau Jibrin. Irin wancan kare mutunci ne dai ya sanya baya-bayan nan aka jiyo yadda wasu al'umma, musamman ma na karamar hukumar Gwale, ke kiraye-kirayen tunawa da Dr. Naziru Datti ya Sayyadi bisa gudunmawar da yake baiwa gwamnatin Kano da ma jam'iyyar APC baki ɗaya. Gabar da Auwalu Bala Makwarari shi ma ke zuwa da irin wancan tishi.
Wato wannan hange da 'yan uwa suka yi babban nasara ce, nasara ce da ta shafi duk wanda ya kwana ya tashi a jihar Kano, musamman 'yan jam'iyyar APC, domin ma Naziru Datti ya Sayyadi mutum ne wanda yake jajirtacce kuma mai kula da harkoki daban-daban, musamman harkar ilimi. Ta sanadiyar ma Naziru mutane da yawa sun ginu, sun sami ilimi, sun zama mutane. Wasu sun gama university suna nan suna aiki, suna taimakawa 'yan uwansu da iyaye. Wasu kuma da yawa yanzu ya zuba su suna nan suna yin aiki. A tsaye yake wajen ra'ayi da jajircewa wajen tabbatar da abin da yake so yayi nasara. Shi yasa muke son a wannan lokacin ina tabbatar da mai girma gwamna ƙuri'ar da ake samu a ƙaramar hukumar Gwale za ta ninka, domin a baya ma Naziru ya taimaka gwamna da ya wuce ɗan Dawakin Tofa Dr. Abdullahi Umar Ganduje an samu ƙuri'a, balle yanzu gwamna ɗan ƙaramar hukumar sa na Gwale. Wannan shi ike nuna cewa ma Naziru da abin da zai tsaya jajirce akan nasarar mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Kuma mai girma gwamna, ba wai ana kiran ka ba ma Naziru famanan sakatare bane saboda ma Naziru ya fito, a'a, ko da famanan sakatare ko babu dama ya gaya mana akan abin da ya shafi buƙatar ka 2027 zai fito da ruhinsa da dukiyarsa ya tabbatar da ka samu nasara 2027.
Awali Bala Makwarari na bayyana gamsuwa da ayyukan gwamnan Kano ne lokacin da wasu 'yan jam'iyyar APC irin su Salisu Adamu Kura Baban Murja ke cewa za su yi jam'iyyar ne iyalinta, wato ne suna da hange a takarar sanatan Kano ta tsakiya.
Abin da ya sa mai girma gwamna ya ce mu yi jam'iyya daga sama har ƙasa, magana ta domin Allah kare musu, domin su ya ƙasa suke ta ƙarƙashin ƙasa.
Kamar yaya zaka ce akwai tasgaro?
Ina da dalili. Kaga kamar Ibrahim Shekarau, shi gaba ɗaya baya tallan jam'iyya saboda ya san ƙuri'arsa ta Kano Santarar 7 da 5 ce. Saboda haka na fi Sankara zami. Na fi Sankara nan yana buƙatar 'yan jam'iyyar ta APC, yana buƙatar 'yan PDP, yana buƙatar 'yan Labour Party, yana buƙatar kowa da kowa, kuma yana neman haɗin kan 'yan jam'iyyar 'yan siyasa irin mu.
To ku a matsayin ku na 'yan jam'iyyar APC kenan anti-party zai
Abin da yasa za mu yi ba anti-party za mu yi ba, ai shi mai girma gwamna an ka haɗa zaɓen sa ai ba ɗaya ne da na sanatocin nan ba. Saboda haka ba za mu hulɗa kan wannan sanatocin ba. To mai girma gwamna, ka domin SA wanda zai ringa maka bincike akan wannan mutanen, ba sa neman yan rediyo kuma ba sa rufe ƙofa da mu, saboda sun san za su yi maganganun ka, mu kuma in sun yi maganganun ka na ba daidai ba za mu gaya maka. Saboda haka mai girma Ibrahim Shekarau, muna jin kunyar ka. Wannan takarar kamar wa Nafi Sankara, domin magana ta domin Allah, Nafi Sankara nan yana ganin ka da mutunci, irin su Yusuf Zara suna ganin ka da mutunci, mu ma muna ganin ka da mutunci. Ƙuri'a ka 7 da 5 ce.
Wane ne mafi kusanci tsakanin shi Sankara da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a wurin shi Shekaru ɗin?
Nasiru Yusuf Gawuna jam'iyyar da yake ciki ta Kwankwasiya ce kuma tana da shari'a a kanta. Saboda haka Nasiru Yusuf Gawuna na biyu zai zo, Nafi Sankara shi zai zo na ɗaya.
Gabar da Kura Baban Murja ke cewa akwai gyara a yankin Kano ta tsakiya ta yi daidai da lokacin da Dattijo Sani Garka Ɗan Bata ke cewa su kam komai na tafiya yadda ake buƙata a wakilcin Sanata Barau.
Dan Jibrin, ka cika gwarzo, komai muke so kayi. Wato kowace ƙaramar hukuma ya sa mana wutar lantarki, ya sa ruwan famfo, ya yi mana tiyata irin na Abuja, ya yi mana university, ya ajiye mota homa ta ɗaukan malaman makaranta. A nan za ka yi digiri da digirgir a dalilin Honorable Barau Jibrin Kabo. Sai kaɗan daga Amfamet, ya ba mu motoci, ya ba mu babura, ya ba mu kekunan ɗinki, ya ba mu injin ban ruwa, ya ba mu injin markaɗe, ya ba mu takin zamani kyauta, ya ba mu jari, ya ba mu shanu na huɗa kyauta. To ɗan Jibrin, me za mu ce? Damunan nan ta mana abin da ya saba, wato takin zamani tilera irin mai taya 22, sai da ya aiko mana santoriya ta arewa guda 78, kowace ƙaramar hukuma muka raba tilera hida hida, muka je mazaɓu aka raba, muka je akwatu akwatu aka raba kyauta. To in banda ɗan Jibrin a gama wanda irin wannan, wanda ko gwamnati nata sai ka saya 25,500, kuma na Barau ɗin nan wallahi ya fi nata kyau, amma kyauta. To me za mu ce? Yanzu Talatan nan mai zuwa za a raba wa 'yan dangwale local gamman 13, za a bai mutum ɗari ɗari, za a dandangwala musu 100,000 kyauta. To me ya fi wannan daɗi? Ya ce a gaya wa mutane ba a yadda a raba bi ba, a'a, jari ake so a baya na wata 10 ne, hira a ci gaba da yi kowane wata. In ban da Barau Jibrin, wa zai wannan? Honorable Barau Jibrin Kabo, wallahi kowa yan defender ya tsahe mun zaɓe shi, domin akwai wa'yansu makirai. Wannan abin da kaga fara raraye, mun san wa'anda suka su, kuma muna nan za mu ɗauki mataki akan.
Dattijo Sani Garka Ɗan Batta kenan. Haka abin yake a yankin Kano ta Kudu, da nan ma Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ke shan nasa yaban bisa ayyukan raya ƙasa ta bakin Alin Shekarau Sharaɗa.
Yau mai girma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya cika shekara 3 da kwana 45, wanda muna godiya ga Allah Subhanahu wataala yadda ya kawo ayyuka iri-iri a Kano ta Kudu. Ɓangaren ruwa ya kawo shi, ya kawo ɓangaren noma, haka ɓangaren duk wani harka ta tsaro mai girma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya kawo, haka ɓangare na duk wani ilimi a Kano ta Kudu, babu wani ɗa da ya isa ya ce Kano ta Kudu ba a samu ci gaba ba ɓangaren ilimi. Da izinin Allah ko mai girma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila zai maimaita kujerarsa cikin sauƙin Allah su yarda.
Amma wai ka bar 'yan Kano ta Kudin mana, ga misali su fito da kansu su faɗi abin da aka yi musu, kar su ce wataƙila kana faɗar abin da su wataƙila ba su gani a ƙasa.
Ita duniya da kake gani a tafin hannu take, kuma mai girma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila yadda muke ƙaunarsa muke son sa, duk wani aiki da mai girma Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila yake sa muna bibiya. Haka ɓangaren na harkar nan ta lafiya, ɓangaren asibiti, ɓangaren masallatai, ɓangaren tituna, ba inda mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila bai taɓa ba. Dan haka da wannan muke kira waɗanda suke zuwa suke tallata Kasim Batayya wai shine zai kawo Kano ta Kudu. Kuma mai girma Kasim Batayya kuɗin da ake cewa yana da shi, dan Allah a zuwa nuna mana ko ɓangaren ilimi, ko ɓangaren lafiya, ko ɓangaren titi, ko kuma ɓangaren ruwan sha, a zuwa nuna mana kowane ɓangare ko da ƙwaya ɗaiɗai ne wanda za a ce mai girma Kasim Batayya ya kawo. Sai da buƙatar kansa ta zo sannan za a riƙa cewa shine zai kawo.
Ana ganin wataƙila shi wancan nakun akai yake, shi kuma wannan yanzu yake ne.
Ana so lokacin da zaka ce zaka yi wata buƙata a ga wani hoɓɓasa naka da za a ce kayi, shin da za a mara maka baya ka zo ka ce zaka yi abin da ake so.
Da yake Alin Shekarau Sharaɗa ya kawo min yankin Kano ta Kudu, ya sanya za mu leƙa ƙananan hukumar Ranar Kibiya da Bunkure, inda Abdulkadir Jalabi ke cewa na ji daɗi shine gari dangane da Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Ina ƙara kira da mutanen na Kibiya Bunkure da jan hankali kan lallai mutane su shiga taitayin su. Kabiru Alhassan Rurum ba abin yarwa ba ne, kuma abin da yake hannunka kyakkyawan mutum irin wannan nagartacce mai kawo aikin raya ƙasa, wani mutum ya ringa tunanin ma wani abu akan wani abun, wani abun akwai kuskure a cikin aikace-aikace da Kabiru yake. Ba tun da ake kafa ɗan majalisar tarayya ba a taɓa ɗan majalisar tarayya da iya aikin da Kabiru iya ranar Kibiya ba. Yanzu solar nan da nake gaya maka, ni da kaina ba zan iya irga solar da na je na jagoranta aka kafa a mazaɓata ba, da mazaɓun nan 10, sannan burtsatse nawa aka haƙa. Shi mutum ai ana duban abin da, amma abin da yake hannunka kuma ka shika shi ka shiga wawake. Duk ranar da mutanen na Kibiya Bunkure aka ce za a gwada wannan irin gangancin, wallahi mutane za su shiga da na sanin da ba sa. Kuma ina ƙara bai mutanen Juma, Jalabi, Satigan, Ƙofa Arewa, Ram, Bauje haƙuri akan hanya da Rata wani Kabiru Alhassan ya turo aka gwada, yana nan yana bibiyan hanya. In Allah ya yarda gab take da ɗan kwangila zai zo ya kama aiki. Mu muna da tabbacin wannan. An yi kiyascin kuɗin aiki miliyan 660 da wani abu. Kabiru bai taɓa faɗan abu na ƙarya ba. Muna nan tare da Kabiru 100%. Kuma muna ƙara gode tsohon shugaban ƙaramar hukumar Bunkure, Rabi Bala Bunkure, ɗan ƙwarai, abin a yaba masa, jagoran tafiyar Rata wani Kabiru Alhassan.
Yayin da Abdulkadir Jalabi ke nuna gamsuwa da wakilcin Honorable Kabiru Alhassan Rurum, shi kuwa Alkasim Telan Mata shigowa da godiya bisa yadda nasu gwanin a jam'iyyar NDC ke ci gaba da samun karɓuwa a wancan yankuna.
Muna godiya da 'yan karamar hukumar Ranabun Kure Kibiya da muka tallata musu mai girma Yusuf Jibrin JY, Ubangiji Allah ya ƙara lafiya, kuma aka karɓe shi hannu biyu, kowa ya aminta da shi, kuma insha Allahu zai saka halacci da halacci in Allah ya yarda. Ƙaramar hukumar Bunkure, Dr. Yusuf Jibrin JY, ƙaramar hukumar Rano, Yusuf Jibrin JY, Ubangiji Allah ya ƙara lafiya. Ƙaramar hukumar Kibiya, Yusuf Jibrin JY, insha Allahu gwamnatin sola kin zo ƙarshe. A koda yaushe muna gaya wa 'yan ƙaramar hukumar Rano, Bunkure da Kibiya, kar ku wuce Dr. Yusuf Jibrin JY. Idan batun lafiya ne, gwani ne a wajen. Idan batun ilimi ne, gwani ne a wajen. Ballantane uwa uba noma na duke tsohon ciniki, kowa izo duniya kai ya tarar. Insha Allahu gwani ne shi a harkar noma. Don haka a koda yaushe muke gaya wa mutane gaskiya, muna ta faɗakar ga mutane kar a ƙara maimaitawa. Wannan shawara ce kyauta, kar a ƙara maimaita gwamnatin sola. Don yanzu duk ɗan ƙaramar hukumar Rano, ɗan ƙaramar hukumar Bunkure, ɗan ƙaramar hukumar Kibiya, insha Allahu ya karɓi haske, insha Allahu ya san me yake yi. Dan mun san Dr. Yusuf Jibrin JY ya fi shi komai da komai, ɗan China kafi ɗan Lagos. In Allah da gwamnatin Dr. Yusuf Jibrin JY sai ta zo har ƙaramar hukumar Bunkure, sai ta zo har ƙaramar hukumar Rano, sai ta taɓa har ƙaramar hukumar Kibiya. Don haka nake kira ga 'yan ƙaramar hukumar Bunkure, ka ku ƙara yadda da gwamnatin Hafizu, don gwamnatin Hafizu a yanzu ba wani blok ɗaya da za ta zo ta ce ta taɓa yi a ƙaramar hukumar Bunkure. Bunkure sai Ibrahim Audu Mato, Rano, Bunkure, Kibiya sai Dr. Yusuf Jibrin JY.
Alkasim Telan mata na kalubalantar wakilin jiha na karamar hukumar Bunkure, sai ga shugaban ƙungiyar Hafizu Go Again, wato baban nan Muhammad Ubashi, wanda ya shigo da faɗin sun gani a ƙasa a wakilcin jiha na karamar hukumar Bunkure.
Mun kama zagaye na mazaɓu, muna ganin ayyukan Hafizu Sharif Gambo kala iri daban-daban wadda ba za su lissafu ba. Saboda haka muna jaddada godiya ta musamman ga jama'ar ƙaramar hukumar Bunkure, musamman 'yan dangwale.
Kamar a zagayen da kuka yi, waɗanne irin aikace-aikace kuka gano?
Kaɗan daga cikin ayyukan da muka gano, akwai gine-ginen mu gudanar ruwa da yake, akwai masallatai kamsu salawatu wadda babu mazaɓar da bai gina wannan kamsu salawatu ba. Haka bohol bohol wadda ba za su misaltu ba. Akwai gine-ginen mu gudanar ruwa a mazaɓu kala iri daban-daban, wasu an yi an haɗa, wasu kuma yanzu ake yi. Saboda haka muna jaddada godiyarmu da goyon baya, muna tabbatar da jama'ar ƙaramar hukumar Bunkure wannan sawu ɗaya ne ya je wannan karan. Saboda haka na biyu idan ya koma, aikin da zai yi ya ninka haka 100%. Saboda haka muna ba mutane shawara mu koma mu daɗa jaddada Hafiz Yarub Gambo dan ya ƙara bulbulo muna ayyuka a ƙaramar hukumar Bunkure. Saboda haka jiya na ji wani bawan Allah yana magana, wani ɗan uwana yana so ya dawo da bara bana. Shugaban jam'iyyar mu guda ɗaya ne nan, Sabi Kokotawa shine nan. Duk wani halattaccen ɗan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Bunkure, Sabi Kokota shine shugabansa, babu kokonto. Sabi muke, shine yau, shine gobe, shine a ƙarƙashin shugabanci na jiha, shine a ƙarƙashin shugabanci na ƙasa, shi aka sani. Saboda haka muna jaddada.
Me kawo shi wancan watakila da ya ambata wancan ɗaya sunan?
An yi zaɓe ne kuma shi Sabi Kokota ya ci zaɓensa, mutane sun tabbatar da shi, shi suka zaɓa, shi suke so. Wancan wani ruɗu ne daban na wasu mutane na 'yan kwankwasiya da suke so su gwara mana ka ganin zaɓe ya to. Amma tabbas Sabi Kokota shine halattaccen shugaban jam'iyya, shi jagororin mu suka sani, shi jam'iyya ta sani, shi zaɓaɓɓun 'yan majalisar mu na jiha da na tarayya da Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila. Muna jaddada godiyar mu daga Abdurrahman Kawu Sumaila duba da ayyukan noman rani da ikawo muna karamar hukumar Bunkure, sauran ƙananan hukumomin Kano ta Kudu.
Baban nan Muhammad Ubashiya daga karamar hukumar Bunkure, yankin da a wannan rana shugaban karamar hukumar Honorable AB Mahmud, lakabin Baba Mai Gonar Ofa, ke wasu jawabai yayin rabon takardar ɗaukar aiki ga 'yan asalin karamar hukumar.
Mai kosai, har mai tsire, har mai alli, har mai abawa, har mai allura, har mai taki, har mai sa dasa shinkafa a cikin kominta, sai ya san da cewa mai girma gwamnan jihar Kano ya ɗauki 'yan Bunkure aiki, kuma ya tunkuɗo kuɗi na albarka ta hannun albashin da za a riƙa biyan mutanen nan. Kuma akwai abin da ake faɗa da turanci ripple effect circulation. Ɗaya daga cikin ku in ya ɗauki albashin nan ya je kashewa, to albarkar sai ta naso ta naso har ƙasa, kowa sai ya ci albarkacin wannan kuɗi. Wannan ba ƙaramin abu bane da mai girma gwamnan jihar Kano ya mana. Ana maganar ni mai gonar ofa, lalle ni mai gonar ofa ne, kuma ina tabbatar muku da cewa ku dai za ku yi farin ciki ko abin ya shafa, amma wallahi na fi ku farin ciki, saboda mai girma gwamna ya rage mun aiki, ya taimake ni wajen abin da Allah ya dasa mu a zuciyata wajen tallafawa duk wani wanda ya kamata a taimakawa a rayuwarsa. Ubangiji Allah ya saka mai girma gwamnan jihar Kano. To mu ma fa muna da gudunmuwa da zamu bayar. Mai girma gwamnan jihar Kano dan APC ne, dukkanmu dan APC ne. Mai girma gwamnan jihar Kano farin ciki ne gare shi ya zamana tun daga shugaban ƙasarmu na Najeriya har zuwa ga 'yan majalisunmu na jihar Kano, kowannen su ya ci zaɓen sa ya haye. Tallafa da zamu nuna godiyarmu gare shi shine gaba ɗaya daga sama har ƙasa falle biyu ce, 4 plus 4. Kada kowa ya kauce, kada kowa ya da wani ruru ya ɗauka cewa akwai wani abu, wannan ya ce wannan zai zaɓa, wannan ya ce wannan zai zaɓa. Gaba ɗaya faɗuwar ɗayan mu faɗuwar kowa ce. Gaba ɗayan mu daga sama har ƙasa kowa sai mun zaɓe shi. Kuma in Allah ya da kafin ƙarfe 12, mai girma gwamnan jihar Kano, muna maka alkawarin insha Allahu ƙaramar hukumar Bunkure sai ta kawo maka kujerar.
Honorable AB Mahmud kenan, lakabin Baba Mai Gonar Ofa, shugaban karamar hukumar Bunkure. Irin wannan da yi an jota a kanan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam, inda wakilin yankunan Honorable Yusuf Umar Datti ya yi rabon tallafin jari haɗi da motoci da babura. Har ma yayin taron aka jiyo ɗan takarar gwamnan Kano na jam'iyyar NDC, Comrade Aminu Abdulsalamu Gwarzo, na wasu jawabai.
Wannan ɗan majalisa, Allah ya maka albarka. Ɗan arziki irin albarka. Wannan matashi bai tsaya kan takin zamani ba. Ya sai motoci ya raba a mazaɓarsa da ta ƙunshi ƙananan hukumomi guda uku: Kura, Garin Malam da Madobi. Bai ma tsaya a nan ba, ya sai babura guda 20 ya raba a mazaɓarsa ta Kura, Madobi, Garin Malam, mazaɓar tarayya. Bai tsaya a nan ba, ya sai deep freezers guda 50. Akwai hikima a sayan deep freezer domin ana nufin sana'a. Akwai Kekunan ɗinki, keken ɗinki ma, daga jin maganar keken ɗinki da ake cewa industrial sewing machine, wato keken ɗinki ne mai samfuri na masana'anta, manyan masana'antun ɗinke-ɗinke, wanda za ka iya yin abubuwa da shi da yawa, shi ma guda 50. Mata ne 50, mata da maza ne, duk wanda aka ba ana nufin ya yi sana'a. Akwai grinding machine, injin nika ko injin markaɗe, duk wannan kayan sana'a ne. Taken jagoran mu jajirtaccen jagora. Duk faɗan Kwankwasiya jajircewa. Akwai takin zamani, shi ma duk wanda Allah ya azurta da samun takin zamanin nan yayi haƙuri ya kai shi gona. Akwai kekuna masu kafa uku, kowace karamar hukuma za a raba su. Akwai kuɗaɗe lakadan za a ba mutum bakwai, su ma ana nufin su yi jari. Kuma a kuɗin da ɗan majalisar nan zai bayar babu abin da ya gaza 250,000. Kai an ce ka ba mata 100,000, ka ce wai ba za ka iya ba, da kuɗin gwamnati bisa alkawari. Honorable, muna maka godiya ƙwarai da gaske. Muna kira ga dukkanin 'yan majalisa a ƙara zage dantse, a miƙe tsaye, a tabbatar kowa ya adana rijista.
Kamar Aminu Abdulsalam Gwarzo kenan, ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar NDC. Kuma yana gusawa ne sai ga ɗan gwagwarmayar jam'iyyar ta NDC Ibrahim Hamas Flyover, wanda ke cewa suke da zuma farar saƙa.
In gode Kwamar Abdulsalamu Ɗan Gwarzo, wanda muka yi sa'a a Kwankwasiya shine ɗan takararmu Quality One, wanda suka haɗu da Mustapha, wanda muka samu wanda ba sa son ci gaban jihar Kano suna ta gulmammaki da ƙananan maganganu. To ku gane Allah shi ke ba da mulki. Kwamarek Abdulsalamu Ɗan Gwarzo da Allah ya dogara. Can ma da ya je ko na ji ana wa majalisa za a bincika, to na gode wa lillahi washidil qaharu, domin shi Kwamarek ɗin fa Kwamarek ne, domin duk abin da zai na tsantseni ga addini, ga boko, ga ƙaunar al'umma, ga san ci gaban jihar Kano. Mustapha, ina gaishe ka kuma ina taya ka munna domin ka cancanta, domin me zuwa ne kan aika. Ina gode wa shugaban jam'iyyar NDC na jihar Kano Usaini Mai Riga, wanda ya magana ta gaskiya, ya ce sun gaya wa sanata na Kano Central Rufa'i Sani Hanga, domin me ya ce da izininsa, amma ya juya maganar tunna kai mun gane siyasa ka da kai da Kabiru Gaya. Allah mun gode maka. Kwankwasiyan nan kuma arzikin takwaci, Kwankwasiyan nan ikon Allah ne, Kwankwasiyan nan da madugun ɗariƙa Kwankwasiya ya kafa, to ci gaban ɗan adam da ci gaban jihar Kano. Sannan ƙasa da kuke ko ba za a ci ba ko za a ci, to ni na dogara da abubuwa masu yawa, musamman rufe mana boda arewa, musamman rashin tsaro a arewa, musamman fifita kudu, sabida wanda constitution ya hana aka je aka tattara iya Lagos an mata aikin tiriliyan wajen 3, wanda banda irin abubuwan da ka ringa yi a lokacin Buhari, wannan ka ce za ka dawo to mun shiga.
Ibrahim Hamas Flyover kenan, ɗan jam'iyyar NDC, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Ja'in da kuma Aminu Ahmad Abbas, ni da na gabatar Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa wassalamu alaikum.